Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota, su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono, su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Duk matan da Hisba suke kamawa zuwa suke su lalata da su, su tattaɓe su, sannan su sake su su tafi wajen iyayensu. A karo na biyu, Murja Ibrahim Kunya ta ƙara ɗebo kanta ruwan zafi, kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa Murja Ibrahim Kunya tana gidan yari. Sai kuma a yanzu haka aka saki wani bidiyo na Murja Ibrahim Kunya tana tonawa hukumar Hisba asiri, inda a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta gaba ɗaya. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla, ku ji abin da Murja Ibrahim Kunya ɗin take faɗa a dangane da hukumar Hisba. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka hukumar Hisba ta cafke wannan jarumar TikTok ɗin, wato Murja Ibrahim Kunya, kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa tana gidan gyaran hali. Sai kuma bayan hakan aka saki wani bidiyon ta tana bayyana cewa duk matan da Hisba suke kamawa zuwa suke su yi iskanci da su, sai su sake su su tafi gidan iyayensu. Kamar yadda a yanzu haka wannan maganar ta Murja Ibrahim Kunya ta yi matuƙar jawo mata cece-kuce gaba ɗaya, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken jawabin daga bakin Murja Ibrahim Kunya ɗin, ku ji abin da ta bayyana, domin kuwa an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sai dai a yanzu haka wannan abin da ya fita ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce a gurin masoyanta da ma maƙiyanta gaba ɗaya. Ga cikakken jawabin, ka saurara ka ji daga bakin Murja Ibrahim Kunya ɗin yadda abin yake kasancewa idan hukumar Hisba sun kama mata. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Abin da Hisbar Kano suke yi, ƙawata, ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala, mun ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin. Allah Subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu. A ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su wai wani wai Hisba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ɗebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota, su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono, su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan jawabin daga bakin Murja Ibrahim Kunya, na san cewa ka ji yadda ta bayyana abubuwan da suke faruwa idan hukumar Hisba ta kama 'yan mata. Amma a yanzu haka.
Mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna zagin Murja Ibrahim Kunya akan waɗannan kalaman da ta fito ta yi, domin kuwa kalamai ne waɗanda ba su dace ba. Haka zalika kuma wasu da yawa suna bayyana cewa ya kamata a binciki ƙwaƙwalwar Murja Ibrahim Kunya akan abubuwan da take gabatarwa a yau da gobe. A yanzu haka mutane da yawa duk wanda ya saurari wannan rahoton sai ya tsaya ya yi mamaki akan furucin Murja Ibrahim Kunya ɗin, inda a yanzu haka muna fatan Allah ya ba ta lafiya. Haka zalika kuma wannan maganganun da ta yi, Allah ya sa ba ƙazafi ta yi wa 'yan Hisba ba, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa ƙazafi ta yi musu, domin babu yadda za a ce 'yan Hisba za su aikata wannan abu. Allah masani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da kuma maganar da Murja Ibrahim Kunya ta yi? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.